Kaga mutum ya taho da datti ya zo masallaci, wallahi hada haram. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ku tsaftace jikinku, ku saka turare, ku yi aswaki. Wani sujjada fa ya zo yayi, wallahi da aka yi sujjada limamin nan ya dan tsananta bai daga ba, da wani ya buga wata hamma gaba ɗaya sahun nan sai da ya gigita su. Hamma kawai ha, kuma ya kasa bai yi sunna ya rufe ba, ha, duk ya bule gurin. Aka ida da sallah, kowa na sahun nan sai ce kai, yau na azabtu. Yanda ka san wata jaba ce a kulle a leda aka kwance ta. Yanzu mutum musulmi ya kamata ya bar bakinsa a lalace haka? Ga darbejiya malam, in baka da kuɗin makilin da brush, ga itatuwan asuwaki, ka goge bakinka. Malamai suka ce asuwaki yana fitar da daudar baki, yana fitar da warin baki. Yaya mutum zai shigo masallaci da ƙazanta? Malami uzi fihi. Kuma abin mamaki, hatta mala'iku ba sa son wari. Mala'ika bai son wari. Kuma idan ka zo sallah, mala'ika yana tare da kai. Yanzu ya zo a riwaya sahihiya cewa duk wanda ya zo yana sallah, yana ƙiyamun laili, in ya zo yana sallar dare, karatun nan da kake na Ƙur'ani na dare, ba kana tashi kana karatun Ƙur'ani ba, to mala'ika ne yake zuwa ya buɗe bakinsa yana haɗiyar Ƙur'anin da kake fitarwa da miyau ɗinka da yake fitowa, bakinsa yake buɗewa yana haɗiya. To yaya mutumin da zai zo yana sallah bakinsa akwai ƙazanta?